Kare mutuncin musulmi wanda ka kare wa kai ma Allah sai ya kare maka naka mutunci din. Sannan zubar da mutuncin musulmi, ka zubar da mutuncinsa, to ya fi zina girman laifi, girman laifinsa. Hadisi na cikin silsila sai Malam Albani ya inganta shi. So da haka sabai suna da wannan ɗabi'a din. Ya kamata mu wa musulmi a yau, ko da wani ba zai kuɓuta ba, kai ka tsira da wannan rayuwa din. Kai nesa da cin naman mutane da gulman mutane da ɓata mutuncin mutane. Jama'a, kun fahimci wani abun ko? Allah samu dace. To amma kan mu je ne kan mu bata kuma a cikin wannan bayanin shine ka ji ana wa'azi an kira wani ana ragargazarsa, ka ce dama mutane sun ɗauki wani abu, duk wata gaskiya da za a faɗa akan wata matsala ko kan wani wanda dalili ya kuma ka ce ana zage-zage, ana ci mutuncin mutane. To wannan ba wannan babin ba ne. Imamu ne cikin Azkar da Riyadus Salihin duk ya faɗi irin halayen da ana iya kira mutum sunan shi ƙarara a magana a kansa. To na sha ya danganta da kai irin aniyar da kai. Allah ina fatan fahimta. Kayi ne zuba da mutuncinsa a gane ba mutum ne mai kima ba, shi ba komai ba ne, ko kuma shi a to wannan Allah na sani za a rubuta. A kayi bayani don bayyana gaskiya da tsoratar da mutane daga faɗawa cikin wannan hali da kuma tsoratar da mutane daga irin ɗabi'a shi ka a yaudare da shi, wannan kuma daban. Wannan shari'a ta zo da wannan shi kuma. Yau kun fahimci abin guda biyu, eh, an gane sosai. Da haka ina wa kai zuwan shawara, in magana ba ta kama dole ba akan mutum kaka yi, dan ladan ka za kwashe miƙa mashi. Yawwa, in ba ta kama da maslaha ba, ka ita kanta magana ma sai da manzala ce kai in babu matsala kai shiru mana, in ba matsala ka ja baki kai shiru. Magabatanmu suna gajera kashi ɗabi'an da suke nunawa, suna da khalwa, suna da warewa. A cikin littafin Bada'il Fawaid, Ibn Hajar Asqalani ya ai Ibn Qayyim al-Jawziyya ya dogon zance game da abokan ya zama abokan zama da zaka iya samu da irin laluran da sun ga haifar maka. In so samu ne ka je ka ɗauki littafin Bada'il Fawaid cikin mujalladi na biya, tattauna maganu a game da abokan zama da yadda ya kamata musulmi ya zama a cikin rayuwarsa. Ni dai ina wa kaina wa'azi, ina muku wa'azi, mutane su nisanci zama suna sai ga samu wata haja ma mafi daɗi shine gulmar, zage-zage, cin mutunci, ɓatanci. Har riga wani in ya canza sai an yi magana. Riga wannan in wani ya canza ya wuce sai wasu ƴan uwan shi musulmi sun ci namansa. Idan kuma bai canza ba, rigar ta yage, bai da kuɗin ɗinkewa, na ma bai tsira ba. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai sa'idawa, to ya za a kenan? Ya canza riga kun ce a ka gani ba? Allah dai kyauta, zamani ya zo. Ina ba ta fahimta. Kaza kaza kaza, ya wuce riga ta yage, kuma hajar zai nemo iyalan shi abinci, kun ce kaga irin ta kenan. Wannan kazami ne, banda zubar da mutunci. Dan ₦10 ya shi ɗinki kayan nan fa, naira 50 ɗinke mai, amma yana tawo da ya riga mai ruwanka. Ina fatan fahimta. Ina fata har Shehu Dan Hodo ce ba a ba da ko shawara ba ka ba mutum ya sai riga yi blue, ka ce ka ai da ba blue ka siya ba, green ta fi kyau. Ya ce ina ruwanka a cikin wannan maganar? In kana so sa green ba sai ka so mashi ba koko? Tun da shi ya nemi kuɗin shi yana so ya sai kaza ya siya, ko ka ƙyale shi da kayan shi mana, ka ce Allah ya sa albarka. Amma ka zo ka mashi ra'ayi da green ka siya saboda green kaza kaza, yanzu wannan ra'ayinka ne ba nashi ba, ko ba haka ba? Kake so ka gani a jikin shi ko? To ka je ka so ka ce to wannan bulun ma Allah sa ga wata green ita ma tana kyau, ba zai haka din ba. Allah ka samu dace. Wallahi mu kiyaye jama'a, in ba haka ba za a je lahira kan ganin ana kwashe ladanka ana ta kwana da shi, ta kwashe ladanka ana kwana da shi, ai ta kwashe ladanka ana kwana da shi. Ina fatan kun fahimci wannan abu. Amma kuma karin ba ina nanatawa irin yadda mutane suke misconception, mummunan fahimta, kuskure fahimta game da masu wa'azi. A ce masu wa'azi suna zage-zage, suna cin mutuncin mutane, suna ya danganta. Idan mai wa'azin haka ne fa Allah zai kama shi. Ina fatan fahimta. Amma wani ya ɗauko ta mas'ala da talakawa awan ba su iya ganewa ba, za su iya yaudaruwa da wannan magana. Kai ka sani bai halarta kai shiru akan wannan magana ba, sai kai raddinta kuma ka bayyana ta ta yadda mutane su gane karatun. Da wannan fata kun fahimci wannan abun. Allah samu dace.